Har yau babu wani mataimakin gwamna wanda duk tarihin ƙasar nan wanda yake zaman lafiya da gwamnan shi irin wannan gwamnan, irin wannan mataimakin gwamna. Kuma daman za ka ga yawanci duk faɗace-faɗacen yadda suke faruwa kwaɗayi ne, to bai da kwaɗayi. Na tuna da aka fara maganan zan koma APC, na ce mashi to mu zauna, kowa cewa yake sai ka zauna da su, sai an sa hannu, sai an ma alkawari kaza, sai an ma alkawari kaza. Da na tashi cikin wa'anda zan tuntuɓa har da shi, dan babana ne, sai na ce na zo in tuntuɓe shi me yake gani, sai ya ce mani ban da kwaɗayi, sai ya ce mani ban da kwaɗayi. Sai na ce mashi to wannan ya yi daidai da ɗan uwanka. Mahaifina da na je na tambaye shi, na ce ina neman shawarar shi, ce man ya ban da kwaɗayi, kun yi magana ne kai da shi? Sai ya ce ma wallahi ba su yi magana. Na ce to magana ku ta zo ɗaya, kuma zan bi ka, zan ma biyayya kamar yadda zan ma mahaifina.
To da farko zan ɗan yi takaitaccen bayani ne akan, na farko zan yi godiya, na biyu in yi takaitaccen bayani akan irin alhairai wanda muka san cewa suna isowa kai tsaye ga wannan ƙaramar hukuma daga gwamnatin jihar Katsina. Daga lokacin da Allah ya kawo shugabancin ƙaramar hukumar Kankara ƙarƙashin jagorancin Alhaji Kasim Ɗan Tsoho, kowa ya san Kankara ta canza. Kankara ta canza, an samu canji ta hanyoyi daban-daban, musamman ɓangaren ilimi, musamman ɓangaren gyara makarantu, musamman ɓangaren empowerment da kullum ake zaƙulo matasa mata, musamman mata wanda su ne siyasa, su suka san siyasa, kuma suke da amana, kuma suke da jimiri. Wannan abubuwa mun ga canjin da aka samu a wannan ƙaramar hukuma. Sannan muna godiya ga gwamnatin jihar Katsina bisa ga abubuwan alkhairai da ta yi. Da zaɓen wannan gwamnati da shigowarta ba a saurara ba, wannan gwamnati ta kalli ilimi, ta ba da scholarship wanda aka daɗe ba a yi ba. Tun lokacin zamanin mulkin Barista Ibrahim Shehu Shema, kowa ya san ba a ƙara ɗaukar wani ɗalibi aka ce ga shi ka tafi waje ka koyi aikin likita ka zo ka amfani al'ummar ka ba, sai lokacin Malam Dikko Radda. Bayan an yi wannan abun, Kankara kowace ƙaramar hukuma mutum ɗaya ɗaya aka samu. A cikin mutum ɗaya ɗin nan, mu Kankara muka ci arzikin His Excellency Sarkin Fulani Jobe Babani, aka ce an ƙara mana mutum ɗaya zai tafi ƙasar waje a amfana da wannan scholarship ɗin. Yanzu haka wa'annan bayan Allah suna can, in sun dawo za su dawo su ci gaba da amfana mu. Baya ga wannan, wannan gwamnati ta ɗaukan mana malaman makaranta, ta ce yaran mu suna zama haka nan, an yi karatu babu aiki ne. Aka tsaya aka duba, aka ɗauki malaman makaranta wanda a yau da yawansu suna nan gurin kuma sun san wannan maganar da muke yi gaskiya ce. Kuma aka bi tsari, aka ce duk wanda ke cikin S power shi aka ce a ɗauka. A ɓangaren lafiya ana ta yanzu haka ana cikin gyara asibitoci da gina wasu, ana cikin gyara makarantu da gina sabbi. Saboda haka wannan abubuwa ga harkar nan ta tsaro, kowa ya san muna samun sauƙi, kowa ya san irin sauƙin da muke samu. Wannan gwamnati muna yi mata godiya, muna yi mata fatan alkhairi, muna kuma ƙara kira gare ta da ta ƙara jajircewa akan abubuwan da take. A ƙaramar hukumar Kankara, insha Allah ba za a ba da kunya ba, bisa ga irin mutanen da ake taimako a yanzu, da irin ayyukan da ake yi na raya ƙasa da raya al'umma, da irin ayyukan ci gaba da ake yi a ƙaramar hukumar Kankara. Mai girma gwamna, ka ka kwanta kai bacci, muna baka tabbaci duk wanda aka yi ko aka ce mu tafi filin zaɓe, Kankara ba za ta ba kunya ba, za mu kawo maka Kankara 100% in Allah ya so ya yarda. Da ƙarshe zan yi, kafin yi ta wannan abin magana, zan yi godiya kuma zan ɗan yi review na abubuwan alheri wanda jagora mu mai girma mataimakin gwamnan jihar Katsina yi. Mutanen Kankara kun sani, mata shaida ne, mun yi abubuwa na tallafa wa mutane da kayan sana'o'i ta hanyar ba su injinan markaɗe, power tillers, sannan an ba su a injinan noman rani, da yawansu an ba su water pump. Mun yi wannan program ɗin ba adadi a ƙaramar hukumar Kankara. Baya ga wannan, mun ɗauki awakai mun ba mata don kowace ta je ta kiwo. Mun ba da awakai guda huɗu da bunsuru ɗaiɗai, wanda a yanayin yanzu ba a san iyaka awakin da aka samu ba. Wannan jari ne, muna godiya mai girma mataimakin gwamna. Baya ga wannan, akwai empowerment wanda muka ba matasa, wanda ni na jagoranci abin. Akwai a cikin ƙaramar hukumar Kankara akwai naira miliyan 1 waɗanda suka amfana da ita don su ja jari. Akwai naira 500,000 wanda sako ya daga mai girma mataimakin gwamna, muka bi muka zaɓi 'yan kasuwa, muka masu wannan abubuwan. Kai har cikin tasha mun je mun duba, bari in ba da samfur, Nazir ƙannan gwamna ciki yana cikin.
Tasha yana harkar ƙarawa, mai girma gwamnati tana da shi, ya ce a je a ce mashi ya kamata shi ma a ƙara mashi jari, ba wai ga sayan ƙarfen kaɗai zai tsaya ba, ya zo ga 500,000 ya ƙara, in ya samu ƙarfen ya ci gaba da saye. Wannan mai girma gwamnati, mataimakin gwamnan jihar Katsina ya yi mana wannan. Baya ga wannan, mun ɗauki matasa waɗanda aka tare da su jajirtattu, waɗanda suka yarda da hidimar jam'iyyar APC, waɗanda suka yarda su riƙe mana amana. Mun ɗauki mutanen nan muna biyan su kuɗi duk watan duniya. Sannan mutanen nan da ke hawan social media su yabi gwamnati, su gano ayyukan alheri, su yaɗa shi ma mai girma mataimakin gwamna ya ce a'a, ba za a bar shi a baya ba. Cikin aljihuna ka tafi ka riƙa sallaman mutanen nan ana ba su wani abu, wanda da yawan kuna shaida ne mun zo mun yi wannan. Bayan ga abubuwan arziki wanda ake yi a yau da kullum, wannan abubuwan mai gidan mu mun san yayi shi, banda mutane da muke zaɓawa wanda ya hana mu riɗi, mu je mu zaɓa mu kai masa abin arziki. Wannan ba ƙaramin ci gaba ne. Mutanen Kankara, mu gode ma Allah. Allah ya yi mana arziki, Allah ya yi mana arziki, Allah ya yi mana arziki. Mataimakin gwamna arziki ne gare mu, mataimakin gwamna arziki ne gare mu. Wannan dama da muka samu, mutanen Kankara, kada mu yi wasa da ita, kada mu yi wasa da wannan dama da Allah ya ba mu. Duk abubuwan da ake yi a kyautata na sauke haƙƙi, na cin darajar haihuwa, Malam Faruk ya yi mana, ya yi mana halacci, ya ba mutanen mu aiki, ya taimaki mutanen mu. Saboda haka dole ya kamata sakamakon alheri alheri ranar da ya kamata mu yi mu saka don Allah mutanen Kankara da yi mu yi wanda ta da kunya, mu yi mu saka ma mai girma mataimakin gwamnati da alherin da ya mana. A yau wannan rana da yake magana a gaban, akwai umarni da mai girma gwamna ya ba da na a ɗauki SA wanda aka zagaya, aka ɗauko mutanen arziki, aka ɗauko mutanen kirki, aka binciki mutanen da sun nemi shugabanci na jam'iyya a baya, mutanen nan ba su samu ba, kuma ba su gudu suka banni ba. Wa'annan mutanen aka ɗauko su, aka ce bari a zo a yi, bari a zo a taimake su, a ɗauki mutanen nan a cikin gurbin nan da su. Muka ɗauki mutanen da muka zaɓi mutane wa'inda jajirtattu ne. Sannan muka kalli kansilolin mu, su ma muka ce su kawo, aka zo aka haɗa, mai girma ciyaman ya ba da, aka zo aka zaƙulo mata waɗanda jajirtattu ne, aka haɗa aka yi wasu wannan empowerment ɗin, wanda gashi a yau an zo a ƙaddamar da su. Wa'annan kuɗi kowa ba zai fita nan da sai ya yanka da ₦50,000 da mai girma gwamna ya ba da umarni a ba kowa. Sannan baya ga wannan akwai ₦20,000 20,000 wanda aka ce a ƙara wa'annan matasan da ke jajircewa, da aka ce su ma kada su yi ta haka nan, daga yau kuɗin su sun koma ₦20,000 20,000, kuma kada kowa ya koma gida ba da kuɗin shi ba. Wannan shi ne kaɗan daga cikin alherai da wannan gwamnati ke yi. Wannan shi ne kaɗan daga cikin alheran da aka yi a wannan gwamnati. Jama'a, muna godiya. Waɗanda suka samu wannan buƙari, muna taya su murna, muna masu fatan alheri. Ina jin hankalin waɗannan mutane su sani wannan dama da aka ba su amana ce, su yi ƙoƙari su sauke amanar da aka ɗora musu, su yi ƙoƙari da amana su sauke amanar da mai girma gwamnati da mataimakin suka ɗora musu, su shiga cikin al'umma, su taimaki al'umma, al'umma za su saka masu ranar da ake buƙatar taimako. Kada mutum a ba shi dama ya zo ya kwanta cikin gidan shi, ya ci shi kaɗai, ya sha shi kaɗai, yadda yake neman taimako yana da mutane su ne. Wannan abu da aka yi, ku jajirce, ku ba da gudunmawa, ƙoƙarin ku aka sani. Bisa ga wannan muna muku fatan alheri, muna fatan Allah ya sa ku gama lafiya, muna fatan Allah ya ba mu nasara, Allah ya sa idan 2027 ta yi mu cika wannan alƙawari, mu yi wannan bayan Allah kunya. APC, APC, Allah ya ba
A na tashi ne nan a madadin mai girma shugaban ƙaramar hukumar Kankara, Honorable Kasimu Dan Tsohon Katobe, wanda bai samu dama halarta ba, amma kamar ya halarta ne, saboda halin da ake ciki yana can wajen aiki na al'ummar wannan ƙaramar hukuma. Na farko, ya umarce ni da nima madaukakin sarki Allah godiya da ya kawo mu wannan muhimmiyar rana wadda wasu mu daga cikin mu za su amfana da wani tallafi da mai girma gwamnan jihar Katsina Dr. Dikko Umar Radda ya yi tare da mataimakin shi mai girma mataimakin gwamna Malam Faruk Lawal Jobe. Ya umarce ni da in yi kyakkyawar godiyar shi bisa ga wannan baiwa ko wannan abin alkhairi da Allah ya kawo mu suka wanzar da shi.
A sannan ya umarce ni da in yi wa ɗaukakin stakeholders na wannan ƙaramar hukuma godiya bisa ga yadda suke ba shi haɗin kai na gudanar da wannan mulki namu na ƙaramar wannan hukuma. Sannan ya umarce ni da in yi ma bayan Allah waɗanda suke tunanin ban samu wannan tallafi ba ko ban samu wannan abu, in Allah ya so ya yarda, idan da za su san za su saurara, za su ji wata ƙaramar hukumar ciyaman ciyamomi sun ɗan yi wani abu wanda ba bisa baya ga wannan. To abin alkhairai ya dinga zuwa ne ga wannan mulki namu in Allah ya so ya yarda. Da Allah da Annabi ana ba kowa haƙuri, wanda bai ji sunan shi ba ko kuma yana tunanin ba zai amfana da a wannan lokaci ba, to in Allah ya so ya yarda, in Allah ya so ya yarda, alkhairi yana gaba. Saboda jagorancin da muke fuskanta a jihar Katsina jagoranci ne na adalci, jagoranci ne na taimakon jama'a, jagoranci ne na taimakon al'umma. Saboda haka mulki irin na mai girma a gwamnan jihar Katsina da kuma mataimakin shi mulki ne wanda talakawa ke amfana da shi. In ba su amfana nan ba, za su amfana nan wurin. Saboda haka mai girma shugaban karamar hukuma ce in muku godiya, Allah saka muku da alheri, kuma Allah mai da kowa gidan shi lafiya.
Saƙon mai girma mataimakin gwamnan jihar Katsina kuma sarkin Fulani Jotsen Katsina shine mai sauƙi, shine a gaya mana maganan damuwa da ci gaban ƙaramar hukumar Kankara da ya yi, shine mutuna kuma da irin baiwa da Allah subhanahu wa ta'ala ya mana. ‘Ya'yayen ƙaramar hukumar Kankara da yawa sun nemi takarar gwamna wanda ya haɗa har da shi, amma Allah bai ba kowa ba. Yau Allah ya sa shi ne mataimakin gwamna na jihar Katsina. Wannan ba Allah da yake wakiltar mu ya nuna haifaffen ɗan Kankara ne, ya nuna jajircewa, kuma ya nuna ingantaccen ɗa ne, domin ba har yau babu wani mataimakin gwamna wanda duk tarihin ƙasar nan wanda yake zaman lafiya da gwamnan shi irin wannan gwamnan, irin wannan mataimakin gwamna. Kuma daman za ka ga yawanci duk faɗace-faɗacen yadda suke faruwa kwaɗayi ne, to bai da kwaɗayi. Na tuna da aka fara maganan zan koma APC, na ce mashi to mu zauna, kowa cewa yake sai ka zauna da su, sai an sa hannu, sai an ma alkawari kaza, sai an ma alkawari kaza. Da na tashi cikin wa'anda zan tuntuɓa har da shi, dan babana ne, sai na ce na zo in tuntuɓe shi me yake gani, sai ya ce mani ban da kwaɗayi, sai ya ce mani ban da kwaɗayi. Sai na ce mashi to wannan ya yi daidai da ɗan uwanka. Mahaifina da na je na tambaye shi, na ce ina neman shawarar shi, ce man ya ban da kwaɗayi, kun yi magana ne kai da shi? Sai ya ce ma wallahi ba su yi magana. Na ce to magana ku ta zo ɗaya, kuma zan bi ka, zan ma biyayya kamar yadda zan ma mahaifina, bismillahi ta'ala, saboda magana ta ma tana yin daidai da ta mahaifina. To irin ayyuka na alkhairi da mataimakin gwamna yake yi a Katsina, jihar Katsina, faɗin jihar Katsina, da kuma fifiko da yake bamu a Kankara, saboda ɗan Kankara ne, haifaffen ɗa ne. Mun ga irin fafutuka da yake yi tun yana SA, tun yana kwamishina. Mun ga irin yadda yake kare mutuncin 'yan ƙaramar hukumar Kankara. Akwai wani abu da na tuna tun lokacin na sani, amma dai da yake ba gida ɗaya muke ba, ban taɓa yi magana kan shi ko ina ba, amma yau zan magana shi. An taɓa kawo taki, tirela tirela taki aka ba da bashi. Kowace ƙaramar hukumar da ke jihar Katsina ba inda EFCC ba ta je ba da kuma ICPC, ana bin bashi. Amma da yake shi haifaffen ɗa ne, ya ce ba ya son ya ga an muzanta kowa a ƙaramar hukumar Kankara. Wannan bawan Allah shi ya biya kuɗin nan gaba ɗaya daga cikin aljihun shi, kuma bai taɓa fitowa ya je ya gaya ma wani ba ya ce gashi ga abin da ya ba. Ba wai a mataimakin gwamna fa ba, a mata tun yana SA ya zama kwamishina yana biyan kuɗin nan har sai da ya gama biya, sannan ya danna ma abin ya ce kafin a zo sai da ya gama biyan na Kankara, Sannan ya ce to in za a saki ne sauran ƙananan hukumomi da aka danne ba su gama ba, to ba yanda zai bai iya riƙe sakamakon binciken EFCC ko wani, amma sai da ya gama biyan duk wani haƙƙi, duk wani bashi da ake bin wani manomi da ya ɗauki wannan bashin taki na ƙaramar hukumar Kankara. Wannan shine ɗa, wannan shine wakili, wannan kuma shine ya kamata al'umma ta tsaya ta duba a saka mashi. Wannan shine ƙoƙari wanda ya nuna cewa lalle yana kishin al'ummar Kankara, wanda kuma ba a taho aka ce za a yi talla ba, shi baya talla na abubuwa na alkhairi da yayi. Mutum ne ba almubazzari ba, mutum ne ba ɓarawo ba ne ya buɗe ya kwashe duk inda ya gani ya ɗauka ya jefa cikin aljihun shi ba. Ɗan kasuwa ne. Wallahi akwai ran da na ji tsoro ina tare da shi, har aka ce mani gashi wasu shanu da aka kiwata, 'yan shanu da ya kiwata ya ga sun girma, ya ce a je a saida. Aka ce ga kuɗin nan za a sa mai a account a gonar shi. Kana mataimakin gwamna, amma har yanzu kana zuwa har ƙasa ɗan kasuwar ka baka saki ba. In ɓarawo ne ka wannan, ina ruwan shi da ɗan kuɗin da za a sai da 300,000, 400,000, 500,000, ana yin kasuwa har yanzu. Wannan shi ne ya kamata mu diba, amma mutumin nan zai yi cikin kasuwar zai ɗauko ya zo ya yi alherin, cikin kasuwar zai ɗauko ya yi. To wannan abun shi ne ya kamata mu duba. Idan yau ni ɓarawo ne, na je na ɗibi biliyan 15, na zo na raba maku miliyan 15 cikin biliyan 15, da kuma wanda yau ni ɗan kasuwa ne zan hana ido bacci, zan tashi in yi kasuwanci in samu miliyan 15, in ɗauki miliyan 10 in ba da ta ga al'ummata, da shi da wannan wane ne ya kamata mu diba mu ga waye ya halatta? To shine mun ga irin gudunmuwoyi da aka ba da, wanda duk shekara mai girma mataimakin gwamna zai aiko a diba mutane, a yi list ko a ɗauki sunayen mutane waɗanda za a bi a ba su tallafin ƙarshen shekara. Mun ga wanda aka yi wanda wajen kuɗin da suka fi miliyan 12 da aka kashe wajen ba da gudunmuwan da aka yi. Wannan miliyan 12 wajen mutum 370 suka samu wannan kuɗin. Waɗanda suka yi amfani da kuɗin kamar yadda kuka tabbatar da wannan, akwai mutane da yawa a nan gurin. Mun ga irin yadda aka bi ƙungiyoyi, aka bi iyayen al'umma, shugabannin al'umma, aka bi shugabanni na jam'iyya, aka bi mutane ɗaiɗaiku na gari, aka ba su irin wannan tallafi na kuɗaɗen da sun fi ƙarfin miliyan 12.